A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar iyayen wata budurwa a nan Kano sun bayyana cewar Allah ne kawai ya karɓa addu'arsu har ya bayyana wanda ya sace musu ‘ya budurwa shekaru 2 kenan tana hannunsa a nan cikin Kano, kuma abin takaici sai gashi ta bayyana wani babban jami'i ne mai sanye da kayan sarki. Yayin da su kuwa al'ummar yankin Gwarzo ke ci gaba da zaman zulumi bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai garin, al'amarin da mazauna garin ke cewar sun kaɗe shanu sama da 400. A gobe ne idan Allah ya kai mu za a yi addu'ar uku na matasan nan da suka rasa rayukansu sakamakon harin 'yan dabar siyasa. Za ku ji da wata kotun shari'ar musulunci ta ɗaure wani malami bayan da kotun ta same shi da laifin tura wata matar aure hoton zangarniya. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga ƙauyen Menika da ke yankin ƙaramar hukumar Gwarzo a nan Kano a cikin wani lamari na jimami bayan wani sabon hari da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai a wasu ƙauyukan yankin, al'amarin da ya sanadiyar asarar rai tare da sace shanu sama da 400 kamar da yadda wakilin Musa Fiyana Halilu Getso ya rawaito mana. Harin ya shafi ƙauyukan Gatari, Sara da Ɗan Kendi, inda rahotanni suka ce maharan sun kutsa yankin cikin dare tare da kai farmaki kan al'umma domin satar shanu. Da safiyar yau ne dai aka gudanar da jana'izar marigayi Abdulrazak mai kimanin shekaru 50 a duniya wanda ya rasa ransa sakamakon wancan hari. Ya bar mata biyu masu juna biyu tare kuma da 'ya'yansa guda tara. Wakilin Musa Fiyana Halilu Getso ya kai ziyara garin domin dai jin halin da al'ummar ke ciki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana wanda za ku ji tare da wakiliyarmu Fatima Ibrahim Karaye.
A zantawarsa da wakilin Sufyan Halilu Getso, Sarkin Fulanin Gwarzo Muhammad Sunusi ya bayyana damuwarsa kan yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar yankin.
Abin da muke kira a kai shine a madadina na shugaban Fulanin karamar hukumar Gwarzo da dan Allah dan Annabi wannan abun a dube shi a hankalce, a yi aiki da ilimi, kuma a duba mu matsayin mu 'yan ƙasan nan ne. Idan har ƙasan nan ta gagare mu, to ba mu san ina ne za mu koma ba fa. Kuma ƙwace dukiyarmu da ake, gwamnati ta sani kullum fa, ta sani kar ta ga cewar wai an ƙwace ma Fulani shanu, ta'addanci na fa ke ƙara ƙaruwa. Domin Allah ya kiyaye, idan ba an samu mutumin da yake da imani ba, idan an ce an zo an ƙwace dukiyansa, to in fa ba ya kai imani ba, yana iya saka kansa cikin irin wa'ancan bandin ɗin.
Da yake tsokaci kan faruwar lamarin, kanin mamacin Aliyu ya bayyana cewa rasuwar ɗan uwansa babban rashi ne ga iyali da al'ummar yankin baki ɗaya.
Bayan magariba haka yayi ƙanina ya kira ni a waya yake sanar da ni cewa akwai ɗan uwanmu wanda dama shi kaɗai muke da shi, mu uku ne maza, cewa an samu matsalar tsaro, wannan mutanen sun shigo yankin namu har sun ma harbe shi a ciki, yanzu gashi suna ƙoƙarin ɗaukan su za su kai shi asibitin Gwarzo. Ko baƙi da suka zo yankin wurin da suka shawo kansu kuma suka samu shi akan namu yana tsare da su, sai suke ce da shi ya kauce daga wurin su za su haɗa da namun, sai ke nuna musu hakan ba zai yiwu ba. To akan wannan jayayyan ne dai har suka harbe shi. Yana da iyali, matansa biyu, dan a yanzu maganar da ake ma matansa guda biyun nan duk ciki ne da su, kuma sannan suna da yara ƙanana da ya gaskiya ya bar yara da yawa.
Ita ma uwar gidan marigayin Abdulrazak da ya rasu, Rakiya, ta bayyana yadda marigayin ya kasance mai kula da iyalinsa kafin wannan ibtila'i ya ritsa da su.
Bawan Allah nan na zauna lafiya da shi. Za mu samu wajen shekara 20 da ɗoriya. Muna kira da gwamnati ta taimaka mana tunda an ban mu da iyali. A sannan an ban mu da 'ya'ya. 'Ya'ya tara kenan ya bari.
Kula tsakanin da Allah game da harkar gidan shi ba da wata matsala. Ba wani abun da muke magani wani lahi kayan niyya za ka sa. Ubangiji Allah kai mana maganin abu. Allah kai mana tsari.
Abin da nake mai fata, Allah ya gafarta mai, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya raya abin da ya bari. Babu rabon gana, ba ni a gida na je gun ƙani. Babu rabon gana, Allah ya gafarta mai.
Mazauna yankin na ci gaba da kira ga gwamnati da jami'an tsaro da su ƙara himma wajen kawo ƙarshen hare-haren da ke ci gaba da addabar wasu sassan ƙaramar hukumar Gwarzo da kewaye.
To babban fatan dai har kullum Fatima, Ubangiji ya kare mu da bala'in ban ji ba ban gani ba, kuma ya kawo mana ƙarshen wannan matsala.
Da wannan kuma bari mu leƙa kotu, inda wani mutum mai suna Abdulmalik Muhammad daga Marabar Nyanya can a jihar Nasarawa ya gurfana a gaban wata babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu bayan mijin wata mata ya kai ƙararsa gurin 'yan sanda. Rahotanni dai sun ce mijin matar ne ya fara kai ƙara ofishin 'yan sanda, inda bayan kammala bincike aka kuma ta sake sa zuwa kotu. Yayin da mai gabatar da ƙara Barista Nafi'u Kabir ya bayyana cewa wanda ake tuhuma ya amsa laifinsa, inda ya ce matar ta gaya masa cewa ba ta da aure, daga bisani kuma ya ci gaba da tura mata hotunan batsa har ma da bidiyo, wani al'amari da daga bisani da kansa yake cewa ya yadda lallai ya wuce makaɗi da rawa. Lauyan wanda ake tuhuma dai ya roƙi kotu da ta yi masa sassauci, yana mai cewa limamin masallaci ne a Abuja kuma malami ne da yake koyar da ɗalibai da dama. Alƙalin kotun shari'ar musuluncin da ke Ƙofar Kudu, Malam Ibrahim Sarkiola, ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 1 ko kuma bulala 40 da kuma biyan tara, amma daga bisani aka sassauta hukuncin zuwa ɗaurin wata 1 ba tare da tara ba, bayan roƙon da lauyansa ya yi cewa a yi masa rai domin ko wancan mutum yana cikin wani mawuyacin hali. To Allah ya kyauta. Da wannan kuma bari mu leƙa can garin Tiga da ke yankin ƙaramar hukumar Tofa a nan Kano, inda wani magidanci mai suna Malam Amina Adamu Tofa ya koka cewar tun bayan da ‘yarsa ta ɓatan dabo shekaru 2 kenan har da ɗoriya babu labari. Amma dai cikin ikon Allah da kuma bayanan da ake nema, kwatsam sai ga sharan nan an gano ta a wata maɓoya da ya ce ya sha mamaki matuƙa, domin kuwa wanda yake zargin ya ɓoye masa ‘ya bayan da ya mata surkulle har ma da ‘yan tsatsibe-tsatsibe bai batta haka ba, domin kuwa babu ta yadda ‘yarsa za ta tare a hannun wancan mutum ba tare da ya yi mata ‘yan tsibbace-tsibbace ba. Malam Aminu Adamu Tofa ya kuma yi zargin cewa haka siddan ba laifin tsaye balantana na zaune, balantana alaƙa ta kusa ko ta nesa, haka wannan mutum ya awon gaba da ‘yarsa, wani al'amari da yake cewar yana dai buƙatar tallafin mahukunta. To sai dai babban abin tambayan shine wannan mutum fa ya bayyana cewa batan ‘yar tasa shekaru 2 kenan ba labari, bayan daga bisani aka gano ta aka kuma dawo da ita gida. Abin mamaki kwana guda sai gashi ta ƙara tserewa ta koma hannun wancan jami'i da aka bayyana cewar ma'aikaci ne kuma jami'i mai sanye da kayan sarki a barikin sojoji na Bakabu. Malam Muhammad Kabir Tofa shine kwamandan Hizba na waccan ƙaramar hukuma, ya kuma yi mana ƙarin haske kan yadda wannan lamari ya ishe su.
Wato a gurguje, wato bayan ɓatan wannan yarinya tsawon shekara 1 da farko an ta nema ba a gane ina take ba, daga ƙarshe aka gane ta fito ta zo cefane. Wato 'yan Tofa suka zo suka sanarwa da iyayenta. ‘Yar uwarta ta je ta kai wa Hizba bayanin wannan lamari. Tuni na sa dakarunmu na Hizba suka ci gaba da faturu koyaushe, akwai wanda suke zuwa da safe, akwai wanda suke zuwa har 9 na dare har 10. To Allah ya ba da sa'a dai aka samu aka kama ta. Bayan kama ta an zo ta kwana gidan Hizba, an mata nasihohi da dukkan da'awar da za a yi mata, aka danƙa ta wajen iyayenta. To daga bisani kwananta ɗaya ya kuma kiranta, saboda mu zargin da muke yarinyar nan dai baya rasa yi mata wani abu na sihiri. Saboda duk abin da za ta yi gaban mu za ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, amma kuma ta ce ita fa abin nan yana damunta, amma in dai fa ba wajen ta zauna ba ba ta jin daɗi.
Ita in ba wurin sojan
In ba wajen sojan ta koma ba ba ta jin daɗi. Wannan shine bayanin da yake mashahuri. Ta kai yanzu ta kai daga wannan tsawon lokacin, to kaga yadda ta kai shekara 2 ana ta nema.
Yanzu wani mataki kuka ɗauka?
To matakin da yake muka ɗauka, bayan dawowarta da ta yi ta zo kwana ɗaya ta koma, to jiya ake tabbatar mana da cewa ta koma Kirista. Wannan shine abin da ya tayar mana da hankali, muka ga tun da yanzu yarinyar da ta kai shekara 22 ta zo ta shiga Kirista, to kaga za a ga dokar ƙasa ta ba da dama ta yi abin da ya dace. To amma lamarin nan fa ita tirsasa ta aka yi da farko, wanda tana matashiyarta ya riƙe ta. Wannan shine damuwanmu da muka ɗau matakin da yake mun ga mun sanar da dukkan wata hukuma da ta dace ta ƙaramar hukumar Tofa. Kannan mun faɗaɗa lamarin nan, muna so mai girma mai martaba sarki ya san wannan bayani, mai girma gwamna ya san wannan bayani, kannan duk wasu ƙungiyoyi na addini su tabbatar sun sa hannu akan wannan lamari dan a ƙwato wannan yarinya daga irin halin da ta shiga na halin ha'ula'i.
Mai girma kwamanda, ina jan hankalinka ga iyaye don ganin masu ɗora 'ya'yansu tallace-tallace, tunda yankin ku yanki ne da ake irin waɗannan ɗabi'a, don ganin iyaye sun ga abin da ya faru da wani.
Amma wato kullum a gurguje wannan lamarin yana tayar mana da hankali, tunda kullum fafutukar da muke ta yi kenan, tallace-tallacen nan da ake.
Shine ɗaya daga cikin abin da ya sa yara suke lalacewa. Kuma tunda mai talla zuwa za a yi lungu da saƙo za a shiga, wannan abubuwan yana tada hankali. Kamar masu tallan irin masaran nan da gyaɗa da mai dukkansu, to duk wannan ƙalubalen yana faruwa a kansu, wanda damuwa ce mashahuriya. Yana da kyau hukuma mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ya zamana wannan lamari a daƙile shi saboda goben yaranmu na baya.
Daga bisani shi ma mahaifin wannan yarinya, Malam Aminu Adamu Tofa, ya yi ƙarin haske kan mawuyacin halin da yake ciki sakamakon yadda ya yi zargin cewa wannan soja ya yi amfani da ƙulumboto ya ɗauke masa ya.
Magana ta domin Allah, sace yarinyar nan ya tsawon shekara 2.
Na'am.
Kuma tun da ya ɗauke ta, in ban da Allah ya taimaka 'yan Hizba suka yi nasarar kamo ta, suka zo da ita gida, kwananta ɗaya ta kuma komawa, ya kuma zuwa ya ɗauke ta.
Na'am. To shi wannan wane irin mutumi ne, waye shi?
Shi wannan Kirista ne. Kuma soja ne kuma Kirista. Ya zo ya ɗauke ta. Tunda muna ta fafutukan neman ta ma ba mu san inda take ba. To cikakken al'amari da muka yi, mu ba mu gane ba sai da tunda muna ta neman ta ba mu gane ta ba sai da ta fito cefane Janguza aka ganta. Da 'yan Tofa suka ganta suka zo suke gaya mana. Daga ƙarshe aka kai magana gidan Hizba. 'Yan Hizba suka yi nasarar kamo ta. Suka dawo da ita kwananta ɗaya a gida, sannan ta kuma komawa, ya kuma zuwa ya ɗauke ta. Tun daga nan da ta tafi sai da ta yi shekara guda, sai da wani kaftin ya sa baki sannan ya sako ta kwana 2, kwananta ɗaya ta kuma komawa.
To da wannan abu ya faru, wanne ƙoƙari kuka yi domin sanar da mahukunta?
Magana ta domin Allah, ƙoƙari da muka yi na sanar da hukuma abin da ba mu yi wani ƙoƙari ba, tunda mu abin da muke gani gaskiya abin ya fi ƙarfinmu.
Me ya fi ƙarfinku? Kawai kasancewarsa soja shine ya fi ƙarfinku, ba za ku iya yin wani abu don ku karɓi
Yawwa, ba za mu iya wani ƙoƙari a kansa ba saboda muna ganin ya fi ƙarfinmu. Shi sa ma muka tattara muka haƙura muka ƙyale.
Kuka bar masa 'yar a hannunsa?
Yawwa, eh.
Kimanin shekaru 2 nan da take hannunsa ita wannan yarinya, akwai wani yanayi da kuka ga ta canza, ko addininta ko kuma samun juna biyu ko kuma yanayin ɗabi'unta?
Eh, duk ba mu ga ko ɗaya ba, amma dai rannan an yi kiran mu a Janguza, an kiran 'yan Hizba, an gaya musu, an ce ya mai da ita Kirista.
Yanzu ita Amina ta koma Kirista?
Ta koma, ya ce an ce ta koma Kirista. Ya mai da ita Kirista.
Shi mutumin wace jiha ne?
Shi mutumin Adamawa ne.
To sai dai daga bisani duk yunkurin da muka yi domin dai mu ji daga bakin mahukunta a barikin sojojin na Bakaba a nan Kano, a mu dai ta gaza cimma ruwa. Hasali ma shi wannan jami'i mai suna Binshi Patrick, ɗan asalin ƙaramar hukumar Ganye na jihar Adamawa, a lokacin da muka kira wayarsa ba ta tafiya. Kazalika kuma saƙon karta kwanan da muka tura masa a dangane da wannan zargi da ake yi masa na ya ɓoye wannan yarinya har ma dai tsawon waɗannan shekaru, 'yan uwanta sun yi zargin cewa mai faruwa ta riga ta faru, har yanzu dai babu amsa. Sai dai watakila daga bisani idan ya magantu shi ma dai za ku ji mu da nasa martanin. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Hafsata Ahmad Ɗandago da ta taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, wanda a madadin kowa da kowa daga nan Premier Radio muna miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan Malam Ibrahim Gwani, unguwar Yakasai a nan Kano, mahaifi ga Yusuf Ibrahim Yakasai na sashen Hausa na TRT Hausa, da kuma Aisha Ibrahim Gwani ta nan Premier Radio, sakamakon rasuwar mahaifin nasu a yammacin Alhamis ɗin nan. Muna fata Ubangiji ya gafarta masa ya kuma sanya Aljannatul Firdausi ta zame masa makoma. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.